Sa'ar 'yan ta'adda ko kuma wato ainihin waɗanda ake tunanin informer ne, za a kama su kuma a kashe su. Bayan an kashe kuma, sai a biyo da wani abin da Musulunci ya riga ya haramta wannan al'amarin. Duk lokacin da kuma kai musulmi baka tsaya ga tsarin Allah ba, to wallahi babu shakka Allah zai jarabe ka. Za a ga an ainihin kashe ɗan ta'adda. Shi mutum ɗan adam kowane ne, ko musulmi ko kafiri, yana da daraja ta ainihin zamansa ɗan adam. Domin Allah ya ce, "Wala qad karramna bani Adam." Ba musulmi ko Allah ya ce ya girmama ba, ɗan adam Allah ya ce ya girmama. Don haka ɗan adam yana da girma, yana da matsayi. In an kashe shi, to don Allah, abin da ke biyowa baya na asara namansa, a ɗebe hannuwa, a ɗebe hanji, a ɗebe kai, wai wasu ma har ana cewa suna zuwa suna dahawa suna ci. Wallahi wannan musiba ce ba ƙarama ba. Kuma duk lokacin da Allah ya waiwayo al'umma masu irin wannan aiki, wallahi tallahi sai sun shiga cikin matsala. Don mi? Saboda ka ƙetare iyaka a wurin farin ciki, in ma farin ciki ne, in baƙin ciki ne ma, ka ƙetare iyaka a wurin baƙin cikin. Ɗan adam kowa yake, idan an kashe shi, Allah cewa a turbuɗe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je wurin yaƙi da maƙiya Allah, waɗanda suna neman rayuwar manzon Allah. Duk duniya ba rayuwar ta kai rayuwar manzon Allah daraja. Ba rayuwar ta kai rayuwar manzon Allah daraja. Wa'yancin hon neman rayuwar manzon Allah suke yi. Suna neman rayukan sahabban manzon Allah. In ka ɗaya manzon Allah, babu rayuwar ta kai rayukan sahabban manzon Allah. Suna neman rayukan sahabban manzon Allah. Suna neman rayuwar manzon Allah. Suna neman su ga cewa dai sun durƙusa addini gaba ɗaya, a waye gari babu shi. Amma za a zo a yaƙi, a kashe musulmi, a kashe kafiri. Bayan an ƙara yaƙi, manzon Allah ya ba da dama kowa ya je ɗauko gawarsa shi aikin da ya dace da ita. Manzon Allah zai zo ya yi umarni a ɗauko gawar sahabbai, a ɗauko a yi musu aiki. Su ma arna su zo a ba su dama su ɗauko gawawakinsu, su ma su je su yi musu aikin da ya dace su yi musu na ainihin addininsu. Manzon Allah bai cewa a zo a kamo wayannan gawawakin nasu a ƙone, ko a zo a sassare su, ko a canye su, ko abin da ya kama da shi. Don mi? Saboda ɗan adam yana da daraja, ko ba musulmi ne ba. Don haka Musulunci bai yarda da abin da kuke yi ba. In an kashe, to a turbuɗe. Har a cikin littafan fiƙihu an ce in kafiri ya mutu ko an kashe shi, to Allah ya ɗora musulmi su yi mai rame ba tare da su yi mai sallah ko ayyukan da ake ba, amma su yi mai rame, gozabe, a jefa ciki, a rufe shi. Don mi? Saboda darajar ɗan adam. Ba inda Musulunci ya ce a ƙone shi, balantana har a sare namansa, a yayyanke shi, har ma wai a ce musulmi zai ɗauki wannan nama ya ci shi. Kai da kai imani da wannan mutumin banza ne, kai imani da maƙiyin Allah ne, ka imani da bai da imani, to mi an na cin namansa? Kai ma sun haka zama baka da imani. Don haka wannan ba ɗabi'ar addini ce ba, ba Musulunci ne ba. Kuma ya kamata mu taka ma wannan lalura burki, musamman shugabanni, lattijai da abin da ya kamata shi, ya kamata mu taka ma yaran da suke irin wannan aiki. In an kashe, to da Allah a bi hanyar da za a yi rame, a je a jefa shi, an ƙare da magana ta kawai. Ai mutuwa shi ne da muhimmanci. Allah ya taimake mu. Muna roƙon Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya sanya mu cikin wanda zai gafarta mu a cikin wannan wata. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace da wannan dare mai albarka, kuma ya ba mu ikon aiwatar da ayyuka na ibada a cikin wannan ainihin watan daruruwa. Kuma Allah ya sa duk abin da muka yi, Allah ya karɓi abin da muka yi. Allah, abubuwan da muke fama da su na tashin hankali da fitintunu, ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna tawassuli da waɗannan ayyuka da muke aiwatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka ainihin magance mana wannan musiba. Allah ka magance mana wannan musiba. Waɗanda suke kulle-kulle, suke ainihin waton fitowa da waɗannan abubuwa, Allah ka fi mu sanin su. Allah, Allah ka san duk inda suke. Allah, Allah ka magance mana su. Allah, Allah mun dogara gare ka, mun mai da al'amura zuwa gare ka. Ya Allah, muna tawassuli da dukkanin ayyukanmu na kirki. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka yi mana sauƙin wannan musiba. Allah ka mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka mana zaman lafiya a wannan jiha tamu. Allah ka mana zaman lafiya a wayannan garuruwa namu gaba ɗaya, garuruwan mu, ƙauyukan mu gaba ɗaya. Allah ka mana zaman lafiya. Wayanda Allah ya karɓi rayukansu a cikin wannan musiba, A cikin wannan fitintunu, musulmi daga cikinsu masu imani, muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya ba ainihin iyalansu hankuri, Allah ya maye musu da mafificin alkhairi na abin da ya kuce musu.